A wajen mahaliccinka? Kana da wata tsohuwar ajiya ta aikin alkhairi da ka ɓoye shi wanda babu wanda ya san da shi sai mahaliccinka, irin yadda kake da wani sirri na wani aikin laifi ko wani zunubi ko wani kuskure wanda ba wanda ya san da shi sai Allah? Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi masu girma, mu sani cewa daga cikin mafi girman ayyuka na ibada da bawa ke samun matsayi da kusanci da sakamako mai gwaɓi ta hanyar su a wajen mahaliccinsa shine wani aiki na alkhairi, wata ibada da bawa yake aikatawa, ko wani aiki mai kyau da bawa yake aikatawa kuma ya ɓoye wannan aiki daga shi sai mahaliccinsa. Ya ku al'ummar musulmi, ya kasance bawa yana da wani aiki na ibada ko wani hali mai kyau ko wata ɗabi'a ta ƙwarai wadda babu wanda ya san da ita daga shi sai Allah. Idan ma wani ya sani, to ya zamanto ba manufarsa ba ce a sani. Allah Madaukakin Sarki ne ya ƙaddara sai wani ya gan shi yana aikata wannan aiki na alkhairi ko yana siffantuwa da wa'innan halaye na ƙwarai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa kamar yadda al'imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaibani, Allah ta'ala ya masa rahama, ya fitar a cikin al-Musnad. Ashak Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadithi a cikin Sahihu Targhib cewa man istata'a minkum an yakuna lahu khaba'un min amalin salihin falyaf'al. Ya ku al'ummata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda a cikinku ya samu wata dama ta aikata wani aikin alkhairi ko wata ibada wadda zai ɓoye ta ta yadda babu wanda ya sani daga shi sai mahaliccinsa, to ya haka. Ma'anar wannan, ya ku al'ummar musulmi, shine ya kasance mutum ya lizimci wata ɗabi'a ko ya lizimci wani hali daga cikin halaye na ƙwarai na kirki, ko ya lizimci wata ibada daga cikin nau'ukan ibada, ko mai ƙanƙantarta, ba dole sai ta zama mai yawa ko mai girma ba, amma ya kasance yana ji a ransa cewa wannan wani sirri ne tsakanina da mahaliccina, wannan wata ajiya ce ta musamman nake bawa mahaliccina, kuma shi ne nake buƙatar sakamako a wajensa, shi ne nake buƙatar ya bani aljanna, ya gafarta mani zunubaina ko kurakuraina ta sanadiyar wannan aiki. Ya ku al'ummar musulmi, mu tambayi kawunanmu, shin inda za a tambaye ni, inda za a tambaye ka ko a tambaye ki, kana da wata amsa da za ka bayar akan wani aiki da ka keɓance wa kanka a wajen mahaliccinka, akan wani tanadi na musamman da ka yi a wajen mahaliccinka? Hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffanta bayinsa na ƙwarai a cikin Alƙur'ani cewa sun kasance suna aikata ayyuka na ibada masu tarin yawa a ɓoye, ba tare da wani ya sani ba, ba tare da sun bayyanar da wa'innan ayyuka na ibada ga wani ba. A cikin Suratul Zariyat, Ubangiji ta'ala yake cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Hakika masu takawa, bayan Allah na ƙwarai, Wanda suke da takawa, Ubangiji ta'ala ya ce za su kasance a cikin gidaje na aljannatayya. A cikin wa'innan gidaje na aljanna akwai wato ƙoramu, ko ka ce marmaro na ruwa nau'uka daban-daban, kamar yadda ayar da ke cikin Suratul Fatihi ta yi ƙarin bayani. Ubangiji ta'ala yake cewa sun kasance a cikin dare wani lokaci ne ɗan kaɗan suke yin barci, na haka za su tashi suna bautar Allah a lokacin da galibin mutane suke barci. Suna ƙoƙarin neman kusanci a wajen mahaliccinsu, suna ikirari akan zunubansu da laifukansu da ayyukansu marasa kyau, suna kuma neman Allah ta'ala ya gafarta musu, ya yafe masu, ya yi musu rahama. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wabil ashari, idan lokacin asuba ko lokacin alfijir ya kusa zuwa, yastaghfiruna, sai su rinka istighfari, su yawaita neman gafara ta Allah Maɗaukakin sarki. Da sun yi misali awa 1 ko awa 2 ko minti 40 suna ƙiyamun laili, ko suna karanta Alkur'ani, ko suna wata ibada daga cikin nau'ukan ibadat, sai ya kasance saura minti 10 ko 15 ko 5 a kira sallar asuba, to sai su zauna su rinka istighfari. Dama ko Ubangiji ta'ala ya ce wal mustaghfirina bil ashar a cikin Suratu Ali Imran. Don haka Ubangiji ta'ala sai ya yabi wa'innan bayi cewa masu takawa ne saboda sun siffantu da wannan siffa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗa a cikin hadithin da al Muslim ya fitar. Wannan hadithi sananne shine hadithi mai namba dubu biyu da ɗari ɗaya da wato 2447. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wasu ayyuka guda bakwai wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawalin rahama da gafara da jin ƙai da aljanna ga wa'inda suka siffantu da aikata wa'innan ayyuka. Daga cikin wa'innan ayyuka guda bakwai da Allah ta'ala zai saka masu aikata su a cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai tashi, Allah ta'ala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama yaminuhu, la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin da ya bayar da wata sadaka domin Allah, amma sai ya ɓoye bayar da sadaka ɗin domin gudun kar riya ta shiga a ciki, domin gudun kar shaiɗan ya ɓata masa ladar ayyukansa, domin gudun kar wato wani ya yaba masa ya ji wani irin daɗi ko wata ƙasaita ko wata bunƙasa, wannan ya rage masa lada da matsayi a wajen Allah, sai ya kasance hannun hagu bata ma san me hannun dama ya bayar ba. Ya ku al'ummar musulmi, mu yi lura da irin lada ta irin wa'innan ayyuka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci wani abun da shi kuma baya da alaka da dukiya, baya da alaka da sadaka, yake cewa wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat ainahu. Da mutumin da ya tuna da Allah, ya tuna azabar Allah, ya tuna yinin alkiyama, ya tuna laifukansa da kurakuransa, sai ya zubar da hawaye, ya riƙa kuka saboda nadama da tsoron azabar Allah a wani wajen da babu kowa daga shi sai Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma wannan Allah ta'ala zai sa shi a cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai tashi. Ma'ana Allah zai yi mishi rahama saboda wannan aiki mai kyau da ya yi shi a keɓance kuma ya ɓoye shi a matsayin wata ajiya ko wani tanadi na musamman daga shi sai mahaliccinsa. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu girma, mu karanta tarihi na magabata cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wa'inda suka biyo bayansu, za mu ga darussa masu tarin yawa ta yadda wa'innan bayan Allah suka kasance suna ɓoye ayyukan ibada na alkhairi, ta yadda suke ƙoƙarin taka tsantsan, ba su so a san cewa su suka yi kaza, su suka yi kaza, su suka yi kaza. Dalili kuwa shine idan aka sani, shaidan zai iya amfani da wannan dama ya sanya musu riya, shaidan zai iya amfani da wannan dama ya rusa wannan aiki na alkhairi da suka yi. Don haka sai suka ɓoye ayyukansu na ibada a matsayin wata ajiya ta musamman tsakaninsu da mahaliccinsu. Malamai suna ambata kissar Muhammad ibn Wasi, ɗaya daga cikin magabata, Yake cewa laqad adraktu rijalan, haƙiƙa na riski wasu mutane, kana rajulu ra'asuhu ko yakunu rajulu ma'a yakunu ra'asur rajuli ma'a ra'asi imra'atihi, mutum zai iya kwantawa da shi da matarsa a wajen kwanciya guda ɗaya, shimfiɗa guda ɗaya, ala wisadatin wahida, kai akan filo guda ɗaya, amma wa qad bulla ma tahta khaddihi min dumu'ihi la tash'uru bihi imra'atuhu. Lokacin da ake kwance sai ya tuna wata katobara, sai ya tuna wani zunubi, sai ya tuna wani laifi da ya aikata ma Ubangiji, sannan sai ya tuna zaman kabari, ya tuna yinin tashin alkiyama, ya tuna azabar wuta, kawai sai ya fara zubar da hawaye, ya cika fuskarsa ko ya jika kumatunsa da hawaye ba tare ma da matarsa ta sani ba. Kamar yadda lokacin da ya yi laifin sai da ya ɓoye, sai da ya samu wani lungu, sai da duk yadda zai yi ya samu cewa ba wanda ya sani. To a lokacin da yake nadama sai yake ɓoyewa, hatta ma matarsa baya so ta sani. Sannan ɗaya daga cikin magabata yake cewa wallahi na riski wasu daga cikin magabata, sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da tabi'ai da tabawal atba da sauran salaf, wa'inda za ka ga mutum ya tsaya sahu ɗaya da shi da wani musulmi suna sallah a sahu ɗaya, amma fa shi wannan ɗayan kuka yake yi, zubar da hawaye yake, amma zai yi duk yadda zai yi kar wancan ya gane cewa kuka yake yi. Ya ku al'ummar musulmi, saboda muhimmancin aikin ibada ko aiki na alkhairi ko ɗabi'a mai kyau da mutum ya yi ƙoƙarin taskace ta ya ɓoye ta, ya kasance ya barta a matsayin wata ajiya ta musamman da za ta iya zaman masa sababin kariya da garkuwa daga azabar jahannama. Umar ɗan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, an ruwaito cewa wata rana a cikin tsananin duhun dare sai aka ga ya tashi daga gidansa, ya fita daga gidansa, ya lallaba, matarsa ma bata sani ba, ‘ya'yansa ba wanda ya sani, a matsayin shi na amirul mu'minina babu wanda ya san cewa ya fita, ya samu ya sulale ya fita. Ashe ɗaya daga cikin sahabbai da ake cewa Talha ya ga lokacin da Umar ya zo ya wuce, don haka shi ma sai ya riƙa bin sa da baya da baya, yana laɓewa ba tare da Umar ya san cewa akwai mai bin sa a baya ba. Ana nan sai shi Ɗalhatu ya ga Sayyidina Umar ya je ya shiga cikin wani gida, ya tsallaka wata katanga, gida ne haka kamar irin rusasshen gida, sai ya shiga ta nan, ya tsallaka wata katanga ya tafi, ya ta tafiya, sai ya shiga can a cikin wani gida. Sai ya rinka bin sa, ya rinka bin sa, da ya ga inda ya shiga sai ya koma gida ya je ya kwanta. Da safiya ta waye sai Ɗalha ya zo ya biyo hanyar da ya ga Umar ya bi a jiya da daddare, ya riƙa bin sawu har sai da ya zo wannan gida, rusasshen gida, ya shiga ya kurɗa ya ci gaba da tafiya, sai ya samu akwai wani gida a can ciki. Sai ya samu wata tsohuwa ce baiwar Allah dattijiya wadda shekarunta sun ja ba ta iya yi makanta komai, tana zaune a wannan wuri, amma ga ta cikin tsafta, babu datti, babu ƙazanta, babu alamu na cewa ba mai kula da ita, kuma gashi ita kadai ce. Sai yake cewa da ita, ya ke baiwar Allah, jiya da daddare akwai wani mutum da na ga ya zo ya shigo wajenki, ta Allah wannan mutumin me yake zuwa yi ne? Sai take cewa ni ban san waye shi ba, amma dai duk lokacin da dare yayi yakan zo ya share mani inda nake kwance ɗin nan, ya ɗauke ni ya maida ni gefe, ya share, ya yi mani shimfiɗa mai kyau. Idan ina buƙatar abinci in ce mashi ina buƙatar kaza da kaza, sai ya bani sai ya tafi. Kullum haka yake zuwa cikin dare ba tare da kowa ya san wane ne ba. Karanta littafin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aymin al-Asbahani al-Hafiz, zaka ga abubuwa na ban mamaki, zaka ga irin wa'innan darussa na magabata. Mu kalli matsayin Umar dan Khattab da yadda ya samu satifiket ɗin shiga aljanna tun kafin ya bar wannan duniya, amma kuma yana ƙoƙarin aikata wani aiki na ibada wanda ba ƙiyamun laili ba ne, ba azumi ba ne, ba karatun alƙur'ani ba ne, ba salati ko istighfari ko hailala ko hauƙala ko mash'ala ko kaza ko kaza ba su ba ne. A'a, wani aiki ne wanda yake da alaka da sadaukarwa da sacrifice, wani aiki ne da yake da alaka da bawa wani bawa daga cikin bayan Allah gudunmuwa. An ruwaito kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya fitar a cikin Shu'abul Iman, haka kuma a cikin littafin Hilyatul Awliya na al-Imam Abu Nu'aym, Cewa matar Hassan ibn Abi Sinan ta ce, kana yaji'u fa yadkhulu ma'i fi firashi thumma yukhadi'uni kama tukhadi'u al-mar'atu sabiyaha. Bayan mutuwarsa sai matar shi take ba da labari, take cewa wannan miji nawa Hassanu dan Abi Sinan ya kasance idan ya shigo cikin dare bayan ya gama harakarsa ta kasuwanci ko aiki ko kaza, idan ya zo zai kwanta a gida, sai ya riƙa lallaba ni, yana bani labarai, yana yi mini wayo har sai barci ya ɗauke. Irin yadda ka san mahaifiya tana lallaba yaron ta jariri don barci ya kwashe shi. Ta ce to haka yake yi mani, idan ya ga barci ya kwashe ni to shi kuma sai ya silale sai ya tashi. Idan ya tashi, fa'iza alima anni qad nimtu salla nafsahu fa kharaja thumma yaqumu fa yusalli. Sai ya tashi ya fita ya bar gidan, sai ya je ya samu wani lungu sai ya ɓoye, sai ya fara ƙiyamun laili. Ba zai dawo ba har sai ya kintaci cewa na kusa farkawa daga barci, sai ya dawo sai ya kwanta. Lokacin da zan farka sai in ga cewa ashe muna tare da shi. To yau da gobe ce ta yi halinta. Wata rana ya ɗauka ta yi barci, ashe idan ta nawa? Idan ta biyu ba ta barci ba. To daga nan sai ta rinka targeting ta ga cewa yau da gobe da jibi me zai faru. Sai ta fahimci ashe tsawon zamani irin wannan abu yake aikatawa. Da ta fahimci haka, wata rana ya tashi zai fita, sai ta ce tsawa tsaya bawan Allah, ba barci nake yi ba. Ya Abdallah, ya kai bawan Allah, kam tu'adhibu nafsaka, urqud bi nafsika. Ya kake yawan tsananta ma kanka, ya kake takura ma kanka, baka barci, yau kusan kwana kaza kenan ina bibiyar ka, baka yi barci ba. Urfuq bi nafsika, ka tausaya ma kanka mana, wace irin ɗabi'a ce wannan? Sai ya ce da ita uskuti wai haki, ya ce subhanallahi, dama kina nan kina bibiya ta, kin samu ni ido, sai kin gano abin da nake yi. Yace to ina neman alfarma a wajen ki dan girman Allah ki kama bakin ki, ki shiru, kar ki kuskure ki faɗi wannan magana, domin kowa yushiku an arqu da raqadatan la aqumu minha zamana. Ki sani wannan yar sadaukarwa da nake yi ba wani abu bace, domin ba da jimawa ba zan yi wani barcin da zan kwashe dubun dubatar shekaru ban farka ba. Shine lokacin da aka saka ni a cikin kabarina. Don haka shi yasa nake yin wannan, don ya kasance zamana a cikin kabari ya zo mani da sauƙi, na samu rahama da jin kai da tausayi na Ubangiji. Ya ku al'ummar musulmi, mu kalli irin wa'innan magabata, mu kalli irin wa'innan bayan Allah yadda suke irin wa'innan ayyuka na alkhairi, amma kuma suna ɓoye su. Amru bin Thabit yake cewa lokacin da Aliyu ɗan Husaini ɗan Abi Talib, ɗaya daga cikin Ahlul Baiti, ya rasu, wa'inda suka yi mishi wankan gawa sai suka riƙa ganin alamu na ɗaukar kaya a jikinsa, sai su ga tabo a nan, su ga alamar baki a nan da sauransu. Sai suka yi mamaki, domin sun san dai shi ba dako yake yi ba, sun san cewa akwai rufin asirin da ba aikin ƙarfi yake yi ba. To amma menene ya ja masa jikinsa launin sai ya riƙa caccanzawa waje zuwa waje, musamman a wajajen kafaɗinsa? Da bincike ya yi bincike, sai suka gane cewa ashe duk lokacin da dare ya yi yakan zo ya ɗebi kayan abinci ya saka a cikin buhu, sai ya yunƙura ya ɗauka masu nauyi ya sa a bayansa. To ya san a anguwarsu akwai wane mabukaci ne, wane ma bai da abincin da zai ci, wane yana cikin halin kakanika, sai ya je ya aje a zauren wannan mutumin, sai ya aje a ƙofar wannan mutumin, sai ya juya ya tafi. Lokacin da asuba za ta yi ko safiya za ta yi, kawai sai ka zo ka ga abinci a lokacin da kake cikin tsananin bukatarsa. Yana yin wannan ne tare da cewa yana da house boys, yana da kaza, yana da bayi, yana, amma duka yana son ya kasance da shi da wa, da shi da mahalicinsa, direct contact ne, ba wanda ya sani daga shi sai ubangijinsa. Amma saboda yadda aikin alkhairi yake, sai da Allah ya bayyanar, tare da cewa shi ba gurinsa ne a sani ba. Don haka ya kai dan uwa musulmi, ya ke yar uwa musulma, irin haka ne ya kamata mu zama mun siffantu da irin wa'innan siffofi. Irin haka ne ya dace mu yi ƙoƙari mu yi tunani, wani irin aikin ibada ne zan lizimta ma kaina, ba dole sai mai yawa ba, wanda za ka iya, wanda zan iya, wanda za ki iya, ya kasance wani abu ne tsakaninka da mahaliccinka, kai dai baka yi dan wani ya gani ba, baka yi dan a yaba maka ba, kana yi ne domin Allah. Idan Allah ta'ala ya bayyanar, wannan kuma Ubangiji ta'ala shi ne ya so a sani. Don haka ko da mutane sun yaba maka, wannan ba zai zama maka cikas akan abin da kai na alkhairi ba.
Saɓanin idan ya kasance kana ta bayyanawa, kana ta yayatawa, shedan zai iya amfani da wannan dama ya rusa maka ayyukanka, ko kuma alal aƙalla ya rage maka ladar ayyukanka. Da haka ya ku al'ummar musulmi, Muhammad ibn Hafs al-Qurashi yana cewa: sami'tu ahlal Madinati yaqulun ma faqadna sadaqata sirri hatta mata Ali ibn al-Husayn. Mutanen Madina suna cewa ba mu taɓa yin kewa aka ɗauki wani lokaci mai tsawo, sati ɗaya, kwana 10, ba mu ji cewa an yi ma wani mutum wata gagarumar sadaka, an ba shi wata gudunmuwar da aka rasa wa ya ba shi ba, har sai lokacin da Aliyu ɗan Husaini ya rasu. Yana rasuwa sadakar ɓoye sai ta me? Sai ta ɗauke. Da haka mutanen da a da ba su shiga cikin ƙuncin rayuwa domin ba zato ba tsammani, sai su ga gudunmuwa ta inda ba su yi tsammani ba, sai aka waye gari suna kuka da hawayensu, suna cizon yatsa, suna kewar mutumin da ke yin wannan aiki na ibada. Abu na ƙarshe, ya ku al'ummar musulmi, an ruwaito cewa Za'ida ibn Mansur ya kasance ya yi shekara 40 yana azumin nafila, sannan kuma yana ƙiyamun laili, yana zubar da hawaye a cikin dare in dare ya yi, idan yana tuna zaman kabari, yana tuna yadda za a cusa shi a cikin kabari shi kadai, yana tuna kuma kurakuransa ɗaya, biyu, uku, sai ya kasa barci, sai ya rinka zubar da hawaye, sai ya ga cewa ba abun da ya dace face ya tashi ya yi nafila ko da raka'a biyu ce. Idan ya raka'a biyu sai ya ga ya samu ƙarfi ya ƙara yin wata biyu mana, ya ce kai ni bari ma in ci gaba da yin azumin nafila. Amma fa duk da haka mahaifiyarsa bata sani ba, matarsa ma bata sani ba. Har wata rana dai mahaifiyarsa ta ce: ya bunayya, qatalta qatilan, wai hala kisan kai kai ya kai ɗana, irin wannan azumi ba dare ba rana, ai na samu labarin abin da kake yi. Sai yake cewa: ana a'lamu bima sana'atu bi nafsi. Yace: ya ke mahaifiyata, ki yi haƙuri, ni na san ka tobarar da na yi maka, ni na san zunubin da na aikata ma kaina, ni na san girman laifina da girman zunubina a wajen Allah. Da haka shi yasa nake ƙoƙari in nemi sasanci tsakanina da Ubangiji ta hanyar irin wa'innan ayyuka. Ya ku bayan Allah, wa'innan misalai suna da yawa, da yawa, da yawa, amma saboda yanayin lokaci za mu iya takaitawa akan haka. Amma duk wanda yake so ya ga irin wa'innan darussa da magabata suka lizimta a rayuwarsu, suka gama da wannan duniya lami lafiya, ta yadda sun yi zunubai, sun yi kurakurai, sun aikata laifuka, to amma kuma a lokaci ɗaya suna da wani aikin ibada ɗaya ko biyu wanda suke da wato very strong hope, suke da fata mai ƙarfi cewa Allah ta'ala ya gafarta musu, ko kuma wannan zai iya zama wani abu da Allah zai kalle su ya masu rahama, ya yafe masu zunubansu a ranar tashin alkiyama. To irin haka ne da ni da kai da kowa da kowa ya kamata ya kasance. Kai mai dukiya ne, za ka iya ɗaukar nauyin wa'insu marayu, Allah kaɗai ya san kana yi. Za ka iya taimaka ma wasu masu ƙaramin ƙarfi a anguwarku, a maƙwabtanka, a ‘yan uwanka, ƙila Allah kaɗai ya san kana yi. Za ka iya ba da wata gudunmuwa wajen ciyar da addini gaba a masallaci, a makaranta, a makabarta, a kaza, a kaza, Allah kaɗai ya san kana yi. Kuma duk lokacin da kai za a yi maka addu'a, za a yi maka fatan alkhairi, kuma Ubangiji ya san kai ka aikata, ya san kuma cewa kayi ne domin neman yardarsa. Idan baka da kuɗi, baka da dukiya, kila kai wato mai ilimi ne, zaka iya ɗaukar wata ibada ka riƙa yin ta komai ƙanƙantarta, ka ɓoye ta tsakaninka da Ubangiji. A'a, kai mai mulki ne, sai ka taimaka wa al'umma a ɓoye. Wani abu ne ake so a cutar da su, ya kasance kana tare wani bala'i da wata fitina da wata jarrabawa da take tunkaro al'umma, babu wanda ya san ma cewa kai kake yi. Ƙarshe da baka yi ba, da al'umma sun shiga cikin matsala, da al'umma sun shiga cikin tasku, da al'umma sun shiga cikin halin kakanikayi. To Ubangiji ta'ala sai ya gafarta maka zunubanka da laifukanka da ayyukan nan naka marasa kyau, wa'inda kake ɓoyewa kake aikatawa, ko kike ɓoyewa kike aikatawa, ko nake ɓoyewa nake aikatawa, daga mu sai mahaliccinmu. To sai wannan ya zama ya iya zama daidai wa daida da abubuwan da muka aikata marasa kyau. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Ubangiji ta'ala ya azurta mu da tsoronsa da yin ayyuka na ibada masu kyau, ko mu zama masu yi da ikhlasi domin neman yardarsa. Allah ta'ala ka gafarta mana laifukanmu, Allah ta'ala ka yafe mana zunubanmu. Da ƙarshe, kamar yadda Malam Ridwan ya sanar a shi a cewa akwai musabaka sauka ta Alƙur'ani da za a yi A wato Quran graduation ceremony kenan ko na makamancin wannan, a makarantar ɗaya daga cikin limamai na wannan masallaci, a Malam Yahya Garba, insha Allahu ta'ala gobe. Don haka ana gayyatar 'yan uwa musulmi, sannan kuma ana buƙatar addu'a a wajensu. Allah ta'ala ya sa a yi lafiya a kuma ƙare lafiya. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilaihi marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.